Wasu matasa suka riƙa hargowa kenan da ya kuwa game da faɗin albarkacin bakin su sakamakon ibtila'in da ya faru bayan da wani matashi mai suna Huzaifa ya kwankwaɗi fiya-fiya ko shinkafar bera da zammar yunkurin hallaka kansa bayan da ya ga budurwarsa mai suna Aisha tana tsaye da wani saurayinta suna zance, a inda nan take ya faɗi magashiyan. Aka ɗauke shi ranga-ranga zuwa wani ƙaramin asibiti da za a duba lafiyarsa. Da zuwa asibitin ne muka yi ƙoƙarin jin ta bakinsa, sai dai lamarin ya ci tura sakamakon jikkata da ya yi. Shamsu Salisu Kaya shine jami'in lafiyar da ya duba wannan matashi, ga kuma abin da yake shaida mana.
Ni ma'aikacin jinya ne a nan asibitin Ramadan da ke Nasarawa Kaduna. Irin waɗannan tafe-tafen a nan unguwar Nasarawa sun sha zuwa mana. A 'yan shekarun nan ne dai abun ya ɗan rage. Amma da aka zo da shi bai yi mamaki ba, saboda wanda suka fi haka ma ana kawowa. Wani ma za a kawo shi ma kai tunanin ba zai rasu ba. Mu dai wanda ake kawo mana a nan ba wanda Allah ya sa sun taɓa mutuwa. Allah da ya sa muna bakin ƙoƙarinmu wajen ceto rayuwarsa haka. To shi dai budurwar shi ne ya ganta da wani a yanda statement ya zo mana. Da ya ganta da wani kawai kishi irin nashi sai ya tashi, ko in ce ƙuruciya ne wannan tsagwaranta, ta je siyo maganin ɓera ya sha, wanda da shan shi bai fi minti 1 ba ta bugar da shi ma ya fita ya cin shi.
A cewar wani ganau, wannan lamari da matasan kan yi yunkuri na hallaka kawunan su ba shine karo na farko ba, don kuwa an sha samun irinsa.
Sunana Abubakar Zakiru, mazaunin layin Hausawa Road.
To ya zaka mana ƙarin bayani game da wannan ibtila'i da ya faru na wannan yaro da ya sha fiya-fiya?
To gaskiya wannan abun al'ajabi ne, yana ta ɗan faruwa a Nasarawa. To matasan ne ko ba sa ji a jikinsu ne ko kuma ba sa ankarewa ne, shine abun mamaki. Yaro ya zo ya tadda yarinya tana fira da wani yaro daban, ya je ya koma ya je ya ce maganin ƙwari, ya je ya afa ya sha. Akwai wanda kuma a Nasarawan dai still ya zo ya tadda ana fira da budurwar shi, kawai ya ce ya nan ma ya faɗi ya suma. To kaga duk irin wannan wani abun al'ajabi ne wanda yake faruwa a garin Nasarawa.
To ya abin ya samu asali?
To wayansu yaran dai wayansu su soyayya za ka same shi daga makaranta ne. Wayansu kuma irin yan keke napep ɗin nan ne, duk abin da dai aka samu kawai su dai za a zo a miƙa ma yara, su dai su san dai suna soyayya da yarinya. Idan an ce ma su fito a auren, lokacin auren su ma bai kai ba. To shine abin mamakin ma da yake ciki.
To gashi wannan yaro ya sha fiya-fiya, an kai shi asibiti ranga-ranga. A matsayin ku na makwabta, ya kuka ji?
To gaskiya ba mu ji daɗi ba, kuma muna Allah ya kiyaye, Allah ya sa ya farfaɗo. Shine abin da za mu ci.
A nata ɓangaren kuwa mahaifiyar yarinyar, Hajiya Kyauta, ta ce ba za ta yi magana da manema labarai ba a kan wannan batu. A cewar ta, za ta ɗauke ɗiyar tata domin ta kai ta wuri mai nisa don kaucewa faruwar irin wannan iftila'i nan gaba. Sai dai wasu masu fashin baki na ganin irin wannan yunkuri da matasan kan yi wai da sunan soyayya ya samo asali ne daga rashin kula ko irin tarbiyyar da yaran ba sa samu na turba madaidaiciya. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Jibril Zizo, Kwandon Koli.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.